Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Techy Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai nuna mana wani sabon application ne wanda ake biya ta cikin sa sosai da sosai. Ko da baka sa kuɗi ba, za ka samu kuɗi a wannan application ta hanyar yi musu aiki. To wani irin aiki za ka yi musu domin su biya ka? Aikin da za ka yi musu shine ba wani aiki ne mai wahala ba. Ko abokinka ko ɗanka ko wani waye, za ka saka shi ya yi download ɗin wannan application ɗin. Bayan ya download da application ɗin, a wajen da zai yi rijista da application ɗin, sai ya amfani da referral, wato referral code ɗinka, wanda zan nuna maka yadda za ka nemo wannan referral code ɗin, domin duk wanda ka yi rijista da wannan referral code ɗin naka, sannan kuma sai ya yi verify na BVN number nashi, kai tsaye za a baka 250 a duk mutum ɗaya. To kaga a rana ma idan kana da jama'a, za ka iya referral ɗin mutum sama da 10 ma. Kaga a rana za ka samu kuɗi masu yawa wanda suka haɗa za ka iya samun 5,000 ma abin da ya sama. In dai za ka dinga kawo musu mutane zuwa application ɗin, ko kuma za su dinga biyan ka wannan kuɗaɗe na 250 a duk mutum ɗaya. Na haka domin ganin yadda za ka yi rijista da yanayin tsare-tsaren wannan application ɗin da kuma yadda za ka nemo referral link ɗinka, sai da ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin idan ka tsallake wani wuri, za ka iya tsallake wani da yake da matuƙar muhimmanci, wanda ba idan ka tsallake ba zai baka dama domin ka san yadda za ka yi da wannan sabon application ɗin ba. Da haka yanzu mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuskar application ɗin. Idan ka buɗe application ɗin, zai nuno maka fuska kamar haka. Abinda za ka yi, za ka zo wajen nan da aka rubuta "Get start". Idan kuma kana da account already, ka taɓa buɗe, ga wajen yadda aka rubuta "I have an account". To yanzu mu za mu buɗe ne saboda za mu nuna maka yadda za ka buɗe naka. Za ka danna "Get start". Idan ka zo nan, za ka ga wajen saka wato suna nan, sai ka zo ka saka sunanka a nan gurin. Misali, sai ka zo ka sa suna. Idan bayan ka saka suna, kamar yadda kuke gani na sa suna, sai ka zo ka saka wato Gmail ɗin da za ka yi amfani da shi, domin a shi ne za a dinga turo maka da saƙo a cikinsa, sai ka saka shi. Ko bayan ka saka Gmail ɗinka a nan gurin, kamar yadda kuke gani, gashi na saka Gmail, to sai ka zo nan gurin, sai ka saka lambar wayar ka wadda za ka dinga amfani da ita. Misali, sai ka saka lambar wayar ka haka. Bayan ka saka lambar waya, za ka yi nan ƙasa. Ga wajen saka lambar waya, ka tabbatar da cewa baka saka wannan zero na farko ba. Kar ka saka zero na farko, ka yi amfani da kawai in 81 ce, sai ka yi amfani da 081, sai ka sa 81. Kar ka yi amfani da wannan zero na farko. Idan ka yi amfani da zero na farko, za ka ga cewa lambar ba ta cika ba. To kar ka yi amfani da wannan zero na farko. Kamar yadda kuke gani, za ka ga gashi nan +23 ko 81 ko 2. To sai haka ma haka za ka yi ta nan wurin, sai ka zo ka saka referral link, wato referral link ɗinka, link ɗin da za ka yi amfani da shi. Shi referral code ɗin da ka saka shi ne kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan referral link ɗin shi ne za ka yi amfani da shi domin ka yi rijista da shi. Idan ka saka wannan, kamar yadda kuke gani, za ka gani ga shi na rubuta Techy Abdallah, sai ka saka wannan @TechyAbdallah ɗin. Kamar yadda kuke gani, bayan ka saka Techy Abdallah ne, shine a matsayin referral link ɗinka, sai ka zo nan wajen creating password, sai ka zo ka danna kamar haka. A wajen creating password, sai ka yi amfani da upper case da lower case, misali kamar haka. Misali, sai ka zo ka rubuta 33, sai ka zo ka sa at, misali sai ka sa 33, sai ka ɗauko wannan ya alamar, bara mu ne ku daga gani. Idan ka ɗauko wannan ya alamar, misali sai ka zo ka rubuta wani suna, misali haka, misali ka sa Sani. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan na riga da na saka, gashi nan a misali @1111, sai wannan dot ɗin, sai ka sa A, A ƙarama, A babba. Wannan A ɗin ita ce upper case, wannan ita ce lower case. Kamar yadda kuke gani, komai ya riga ya yi a nan gurin, saura wannan. To nan kawai za ka zo ka yi copy ne. Idan ka ga komai ya yi tick a nan, ya yi kore, alamun ka saka daidai, to sai ka zo nan gurin, sai ka yi copy ɗin wannan abin da ka rubuta a nan gurin, sai ka yi copy ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na copy, sai in zo in paste ɗin wannan copy ɗin da na yi a nan gurin.
Kuke gani na saka su sun zama iri ɗaya. Ko kana gama sai ka zo ka yi confirm. To ni already na riga da na yi rijista da su, don haka kamar da kuke gani gashi nan ya riga da ya yi komai da komai. To idan ka danna confirm kai tsaye zai wuce. To ni already na yi rijista da su, don haka ni yanzu zan je in yi sign in ne domin na yi login da normal account ɗina. A nan gurin za ka nan zan sa email address da nake amfani da shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan na saka email ɗin da nake amfani da shi, sannan na sa password ko nan zan yi confirm. To already kun ga ya ƙi tafiya. To za ka zo ka kunna data ne domin dole sai da data wannan application ɗin zai amfani. Da zarar na kunna data za ku samu cewa gashi nan ya wuce. Kamar yadda kuke gani, wannan shine asalin cikin wato shi wannan application ɗin bayan ka gama buɗe shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan ba mu da komai a cikin wannan application. Sannan ga wajen transfer nan, idan za ka yi transfer ɗin kuɗi a wajen Fund wallet, wanda in za ka saka kuɗi, sannan kuma ga wajen pay bill. To yanzu misali ina za ka je ka samu referral link ɗinka? Za ka zo nan ka danna wannan alamar me ɗin, wannan alamar profile ɗin, sai ka dawo nan gurin. Za ka samu cewa nan wurin gashi na rubuta wannan referral. Kamar yadda kuke gani gashi na referral ɗin da na ce ku saka a bidiyon, wannan shine referral ɗina, shine gashi nan kamar yadda kuke gani Abdallah. Already za ku ga cewa ban kawo ko mutum ɗaya ba. To idan ka kawo mutum ɗaya nan gurin za ka ga ka kawo mutum ɗaya kenan. To za ka ga plus one, sannan za a baka wannan 250 ɗin. Gashi nan sun ce idan ka invite ɗin mutum ɗaya za su baka 250 idan ya yi verify ɗin na BVN number ɗinsa. To kai tsaye bayan ka yi copy ɗin wannan referral ɗin, to ta yaya za a yi ka yi wato verify na BVN number ɗinka? Za ka dawo nan gurin ne, sai ka zo ka danna wannan alamar pound ɗin nan gurin kenan. Kafin ka danna nan gurin sai ka zo nan gurin. Idan ka danna pound ɗin nan zai nuna maka fuska kamar haka, sai ka danna continue. A nan gurin za ka yi upgrading na wato account ɗinka. To kamar yadda kuke gani bayan ka danna gurin zai nuna maka cewa ka zo ka yi verify na BVN number ɗinka a nan gurin. To a nan gurin sai ka zo ka saka BVN ɗinka, domin idan ka saka BVN ɗin shine zai baka dama ka dinga transfer na kuɗi da wannan application ɗin. To shine transaction limit ɗinka zai kai 25,000, sannan kuma za ka iya yi sau biyu a rana. Za ka zo nan gurin ka saka BVN number ɗinka. Kamar yadda kuke gani ga BVN number ɗina nan na saka. Ko yanzu abin da zan yi, zan danna alamar continue ne. Kai ma za ka je ka ɗauko BVN number ɗinka sai ka zo ka saka ta. To a nan gurin kuma kamar yadda kuke gani za ka zo nan gurin kuma za ka zo misali ka zo nan sai ka zo ka saka date ɗin da wa date ɗin haihuwa, wato date of birth ɗin da ke cikin wannan BVN number ɗin. Bayan ka gama saka sai ka zo ka danna wajen verify ɗin nan. Kamar yadda kuke gani za su ce "Verification successful. Your account has been upgraded to level 1." Wato account ɗinka ya je level 1 wanda za ka yi transfer ɗin 25,000 sau biyu a rana. Sai ka yi back. Kamar yadda kuke gani yanzu bayan ka gama haka, to misali za ka iya zuwa kuma ka yi verify na wato national identity card ɗinka, wato national ID card kenan, wanda shi ma idan ka yi amfani da shi ka yi upgrading nashi, shi ma za su baka dama domin wato account ɗinka ya je level 2. Yanzu nan ka zo wajen bank card ɗin nan, misali za ka shigo nan gurin add a new card, za ka zo ka saka, za ka iya saka bayanan nan ɗinka domin ka dinga saka kuɗi. Za ka yi amfani da wannan da bankin wato ATM card ɗinka, ka saka card number ɗin da expiry date da kuma wato CVV number a nan gurin domin ka dinga amfani da shi wajen saka kuɗi. Sannan nan gurin kuma idan kana da wata matsala wadda ta danganci wannan application ɗin, za ka iya magana da customer service a nan gurin domin ya yi guiding naka akan matsalolin da kake fuskanta wanda ta shafi wannan application. To kaga ko da a ce ba za ka yi amfani da application ɗin ba wajen transaction da sauransu, da zarar ka kawo mutum ya rijista da su sannan ya verify na BVN number ɗinsa, kai tsaye kawai za su baka 250, kuma za ka cire kuɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, idan kana so ka yi increasing ɗin adadin transfer ɗin da kake so ka yi, za ka zo ka danna nan gurin, ga wajen na biyu nan, za ka zo ka saka national ID card number ɗinka ko driving license. Kamar yadda kuke gani akan driving license za ka yi amfani da shi. To za ka zo ka danna nan gurin, idan da voters card za ka yi amfani ko national ID card. Idan ka zaɓi national ID card sai ka zo ka saka national identity number ɗinka, sai kawai ka danna continue, sai ka yi verify ɗinka, sai ka kai shi level 2 domin ka samu ka increasing na abin da za ka dinga transfer a rana ɗaya. Sannan idan kana amfani da wato card na foreign country, za ka yi a create ɗin na dollar card Kana amfani da shi, sai ka zo ka saka card name, sai ka yi continue, sai ka je ka yi saita shi ma idan kana so ka dinga amfani da shi kenan. Sannan kuma normal idan ka yi wannan, wato idan ka yi referral ɗin, kai tsaye kuɗin kawai cikin wannan main balance ɗin naka za su shiga, wanda kawai in ka tashi za ka cire su, za ka danna wajen transfer ne, sai ka zaɓi da PayMoney za ka yi amfani, wato wannan bankin, ko kuma za ka yi amfani da wani banki ne na daban wani transfer. Za ka zo ka saka amount a nan gurin, sannan sai ka zo ka zaɓi bankin ka wanda kake amfani da shi, normal bankin ka. In Access Bank ne, in UBA ne, sai ka zo ka zaɓa, misali zaɓi Access. In ka zo ka saka account number ɗin da za ka tura wannan kuɗi, sai ka zo ka saka optional note, wato za ka zo ka saka sunanka a nan gurin, sunan username ɗinka, sai ka danna nan gurin wajen save ɗin nan. Gashi nan one minimum transaction abin da aka yi transaction shine ₦50, sannan kuma maximum shine za ka iya transaction ɗin miliyan 1, kamar yadda kuke gani. To a nan gurin kuma, sannan kuma idan kai za ka yi transaction, za su cire ₦20 a ciki, shi ne transaction fee. Kana yin continue, za ka yi withdrawing ɗin kuɗin da ka samu a cikin wannan application ɗin wanda ka yi aiki suka biya ka. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, nuna mun alamar like. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.